Littattafan Ɗan Fodiyo, Allah maɗaukakin sarki ya mallaka min su da yawa, domin ina tara waɗannan littattafai tun kusan shekara 32 da ta gabata, tun 1979. Shi yasa wancan dattijo Malam Muhammad Ɗan Agaye, tun ina ƙarami nakan je siyan littattafai, har wani lokaci na ƙarshe da na ce na je na gan shi yau kamar shekara 5 da na je ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, na ce, "To ga ta malam, waɗannan nawa ne?" Ya ce, "A haba, na 'yan taka." Ya ce, "Na 'yan taka, je ka da su." Ya ce, "Waɗanga dai manya in ka siya to su kaka biya." Ya ce amma ya 'yanta ni kawai, duk wanda nake so dai littafin Shehu ne to in ɗiba kyauta. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi jama'a, daga cikin rubutun hannun shi kun gani gashi, yana daga cikin waɗanda ne aikin a kansu. Gashi, Wasiqatul Ikhwan litabyini dalalati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma', ta'lif الشيخ المجدد نور الزمان عثمان ابن محمد ابن عثمان المعروف بابن فودي تغمده الله بالرحمة. Wannan kaga yana daga cikin ainihin bugun wannan littafi. Malamai daga cikin malaman ƙasar Hausa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙwazo wajen kwafe waɗannan littattafai da kuma kaiwa a gurza su ainihin a inji. Kaga wannan ma wani bugu ne, gashi, Kitabu Wasiqatul Ikhwan. Wannan kuma wani malami ne aka samu mai suna Malam Gamba Umaru Jikan Dabo Tsiga, a inda ya fassara littafin nan mai suna Wasiƙa zuwa ga 'yan Uwa, wannan littafin da za mu fara karatu a yau. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.